Babbar magana, Aminu J Town ya zazzage wa Rarara buhun ashar. Wane hali mutumin da aka kashe masa iyalansa yake? Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town. Bayan da ya fito ya zazzage wa Dauda Kahutu Rarara buhun rashin mutunci. Inda ya ce fa wannan abu ko kuma dai wannan sabuwar jam'iyya da ake so a buɗe ta Dauda Kahutu Rarara Foundation, to ba fa zai yiwu ba, domin kuwa ya ga an fara nuna wariyar launin fata tsakanin 'yan Kannywood da 'yan masana'antar TikTok. Bayan da Aminu J Town ya miƙo ƙorafinsa, inda ya ce fa ya ji an ce ko kuma dai mutanensa sun zo sun faɗa masa har gida, inda suka ce bayan da aka halarci wannan taro an yi wa 'yan masana'antar TikTok rashin mutunci. Sannan za ku ga yanda halin da wannan mutumi, ko kuma dai in ce wannan mutumin da aka kashe masa iyalansa baki ɗaya a jihar Kano, inda a halin yanzu fa ya dawo daga Saudiya, sannan kuma an riga da an danƙa masa kuɗaɗensa baki ɗaya da aka tara masa. Masu sauraron mu, a gurguje bari in saka muku faifan bidiyon sai ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Ciyaman Dauda Kahutu Rarara, ka yi haƙuri da wannan magana, ba rashin kunya zan maka ba. Ina ganin mutuncinka, ina ganin kimarka da darajarka. Amma a matsayinka na wanda ka yadda muna tare da kai kuma muna son ka, ya kamata mu dinga tunatar da kai wani abu. Zan yi magana akan mu'amalarka da Alhikima. Idan mutane ba su manta ba, a watannin baya akwai wasu maganganu da Alhikima ya fito ya yi akan 'yan masana'antar Kannywood, wanda wannan magana ta da hazo a wannan kafa ta social media. Wanda sanin kanmu ne Alhikima ya yi wannan maganan ne domin kare muhibba da daraja ta Ciyaman Dauda Kahutu Rarara. Shi yasa har a cikin maganarsa ya zunguri ƙeyar 'yan fim. 'Yan fim sun fito sun masa raddi, sun fito sun ci mutuncin shi, sun turo yara sun aibata shi, sun yi maganganu marasa daɗi a kansa. Wanda kai Ciyaman Dauda Kahutu Rarara kai ka ƙara umartar Alhikima cewa ya zo ya yi bidiyo ya janye maganar shi ya bada haƙuri. Duk domin biyayya da ganin kima da daraja da faranta maka, ya fito ya janye maganarsa, wanda fa wannan maganar da ya kansu gaskiya ce, kuma mu ma mun zama muna ɗaya daga cikin wanda muka ce muna tare da shi a wannan magana. Ya fito ya ce ya janye wannan magana kuma ya bada haƙuri. Shi ya yadda ya ji kunya ya ɓata wa kansa domin farin cikinka da kare mutuncinka da yi maka biyayya. Amma abin da ya dame ni shine wayannan mutanen da Alhikima ya yadda ya faɗa da su, ya ɓata da su domin kare naka mutuncin, yau su ne kake janyo su kuma jikinka kake ƙara haɗa su da Alhikiman nan, wanda ka san ba ƙaunar suke ba. Sannan an buɗe sabuwar ƙungiya jiya, 'yan TikTok 'yan uwana 'yan masana'anta ta sun gaya min an wulaƙanta su a wajen, saboda sun je suna zaune, 'yan Gantali Titi College 'yan fim sun shigo, aka ce wai 'yan TikTok su koma baya, wai 'yan fim su koma gaba su zauna. Mutum bai fi mutum ba, ɗaukaka ba tafi ɗaukaka ba, daraja ba tafi daraja ba, haka kyamara ba tafi kyamara ba. Da kyamarar da aka siya miliyan 100, da kyamarar triliyan, da kyamarar da muke sawa a fuskan mu yi bidiyo irin wacce nake duk ɗaya ce, kyamara ce, duk ƙarya ce. An wulaƙanta 'yan TikTok ɗina jiya. Ni kuma matsayina na sarkin yaƙin 'yan TikTok, ba uban da zai taɓa 'yan TikTok bai ci gutsun uwarsa ba. An ce mun jiya a wajen taro an ce 'yan TikTok su yi baya, 'yan fim su yi gaba. Ku sani babu waɗanda suke tsaya muku tsayin daka ba dare ba rana domin kare uban wani, su sun yadda a zagi uban sai 'yan TikTok. To wannan ƙungiya da aka buɗe, dama komai kaga ya zo TikTok ni nake sa masa albarka ya zama sahihi. Dole zan la'anci wannan ƙungiya, dole zan kalubalanci wannan ƙungiya, dole zan fatattaki wannan ƙungiya. Ba ma santa, ba ma ƙaunarta. Duk ƙungiyar da za a yi, in dai dan TikTok dan uwana dan masana'anta na ba zai ci abinci ba, ba za a bashi fawa da daraja ba, dole zan la'anci wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya bana tare da ita, ban kuma ƙaunarta. In ana so mu yi wannan ƙungiya mu sota, to a ba wa 'yan uwana 'yan TikTok dama su zama su ne shugabanninta, 'yan fim ɗin nan su zama su ne masu mana shara da wanke-wanke da wanki. Wannan shine matsayarmu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ga dan uwanmu ya dawo daga umra kamar yadda mai girma gwamna ya sahale kuma ya alƙawari. Alhamdulillahi, ga shi ya dawo lafiya, kuma daga ganin shi ya fi lokacin da kafin ya tafi. Ba dan komai ba saboda ya je ya ziyarci Manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ya je ya ga ɗakin Ka'aba, ya samu nutsuwan zuciya. Kuma yanzu insha Allah abin da ya faru An ajiye shi ya zama cikin ƙaddarori da Allah ya ƙaddara an wuce wajen insha Allah. Gashi ya dawo kuma ana nan ana magana aikin hajji, ya je duk tasasai da ya kamata a yi na mai tafiya insha Allah, da vizan shi da komai, da shi da ɗan uwan shi duk an samar da wannan. Sannan kuma mun yi magana da shi MD na housing, wanda ya tabbatar min cewa an samu gida da ya dace da shi a nan Amana, wanda kuma insha Allah za mu je mu duba. To abun albishir kuma da ya zo mana da shi yanzu shine nutsuwa ta yi nutsuwa har Allah ya sa an samu wadda za ta zama abokiyar zama. Kuma kamar yadda mai girma gwamna ya yi alkawari cewa idan ya samu shi ma za a tsaya a tabbatar an yi auren, an sa mashi, an sa kayan ɗaki, kuma shi ma an samu abin da za a bashi wanda zai yi kayan lefe wanda zai je kai saboda a samu a ɗaura wannan aure insha Allah. Mun samu na albishir yanzu haka na sa a rubuto a rubuce, sai mu kai mai girma gwamna sai ya sahale mana insha Allah mu je a ga yarinyan, a je a yi duka abin da ya kamata na al'ada, sannan kuma a je a ga gidan, a sayi da abin da ya kamata a siya a sa a cikin gidan, sannan a zo a ɗaura wannan aure insha Allah. To ga shi yana ƙara godiya kuma bai gajiya ba, gashi ya kawo tsaraba wadda tafi kowace tsaraba, ga ruwan Zamzam lita ne ko? Ga shi ruwan Zamzam ya kawo mai girma gwamna, riƙe a da ɗauki ruwan ya wata sai ka riƙe shi a haka. Ga shi kuma ga dabino irin mai tsadan nan, gashi nan wanda mai girma gwamna na ga da aka yi azumi na ga yana son irin wannan dabino. To insha Allah za a zo a kai mashi in Allah yarda. Allah ya saka maka da alkhairi. So ban sani ba ko za ka faɗi irin godiya da kuma addu'o'i da kawai mai girma gwamna bakin Kaba da kuma wajen manzo sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar dai kullum yadda na saba, ina gode wa Allah makaɗaicin mu mahaliccin tsira da aminci su ƙara tabbatar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da alayensa da matayensa da danginsa. Mai girma gwamna ya yi mana duk rawar ganin da wani zai yi, ya yi mana. To ba mu da bakin da za mu gode masa sai dai mu addu'a Allah ta'ala ya ba shi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya taimake shi a cikin nauyi da ya ɗora masa da waɗanda suke tallafa masa duka, Allah ya taimake su. Allah ya raba shi da mahaifansa lafiya. Abin da yake nema na wucewa a zango na biyu, ina tawassali da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya wutar da shi, ya sauƙaƙa masa al'amuran siyasa. Allah ya ba shi kwanciyar hankali. Allah ya taimake shi. Allah ya taimaki wanda suke taimakon shi. Allah ya kuma ya mai jagoranci. Ya fahimtar da shi duk abin da ya kamata ya yi. Duk abin da kuma zai zama sharri da fitinan, Allah ta'ala ya kawo masa da shi. Dukan mu kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Waɗanda duk suka taimake mu a baya zuwa yanzu, da shi mai girma kwamishina shi ma, Ubangiji duka Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya yarda da mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin. To liman ya mana addu'a.
Sallu ala nabi karim.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih.
Allah ka agaza mana, Allah ka tallafa mana, mai girma gwamna Allah ka riko da hannayensa, Allah ka shige masa gaba, Allah ka ƙara faranta masa, hajiya Allah ƙara mata lafiya, dukkanin alkhairi Allah ka kawo masa, dukkanin abin ki Allah ka tsare shi. Mai girma kwamishina, Allah ya ƙara riko da hannayenka, Allah ya saka ma da alkhairi. Yadda kake da wannan kyakkyawar zuciya irin ta mai girma gwamna, zuciya fara mai san alkhairi ga bayan Allah, Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da kai akai. Allah ya mana alfarma zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.
Masha.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda a halin yanzu fa Aminu J Town ya fito inda ya zazzage wa Dauda Kahutu Rarara buhun ashar. Inda ya zazzage masa wannan buhun rashin mutunci, sannan kuma ya ja masa kunne. Sannan kuma ya ce kada a ƙara wulaƙanta 'yan masana'antar TikTok a kowane taro da za a gudanar. Sannan kun ga yadda halin wannan mutumi, wato Malam Musa, wanda aka kashe masa iyalansa a jihar Kano.
Inda a halin yanzu fa an riga da an gan shi ya dawo daga Saudiya bayan da ya je ya sauke farali. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe,